Ikon Allah. Gaskiya Bintu, kin ɗaga hankalinki akan karatu wannan karatun. Baki ga yanzu Amina ita ba ta da wani damuwa a jikinta ba. Za ta tafi gona ta je ta zauna, za ta dawo gida ta yi aikin gida. Amma ke kan kullum a hanyar makaranta, kuma gashi makarantar da nisa.
Cikin karkarar nan ba wanda ya dace ya nemi Binta sai kai.
Ni?
Ka san me yasa na gaya maka haka?
Sai ka faɗi.
Duk cikin karkarar nan ba wanda ya taɓa tashi ya tafi har Iko, sai kai kaɗanka.
Ikon Allah. Allah ya ji kan gwaggo, Allah ya ji kan bafa, Allah ya ji kan gwaggo, Allah ya ji kan bafa. Shiraju, kace ni na dace da Binta.
Ƙwarai da gaske.
Hey, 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 ban taɓa samun amini da ya ba mu shawari mai daɗi, mai kyau irin taka ba, Shiraju.
Ka san abin da nake so da kai?
He ka faɗi.
Ran da Binta ta dawo, muna nan muna mara maka baya.
Allah, Shiraju?
In Allah ya yarda.
A war mu dilla halaje.
Salele.
Abokina Salman.
Ka san Allah? Wallahi yarinya can tana burge ni. Kai ba ka ganin yadda take mana, yadda take kula da mu, da kuma ga nutsuwarta wallahi da hankali.
Kuma arzikin ka muke ci. A bar kaza dai kawai a cikin gashinta.
Me kake nufi ne, abokina? Kuma dan na sai na gaya maka?
A'a, ai ni na san mai na fahimta daga gare ka.
Bari in je mu gaisa.
Dama na faɗa.
Ranki ya daɗe. Barka da aiki. Ya ce kawai bari in zo mu gaisa.
To, na gode.
Na ga kina ta faman noma haka. Dama kin iya noma?
Sosai ma.
To amma ca nake maza ne ke noma ai.
Mu garinmu har mata ma suna yi.
Yanzu haka kina da gona kenan?
Ƙato ma.
To kayan taki mana.
Ba za ka iya ba.
Wa ya gaya miki? Ni da zan noma nake noma da hannu ɗaya, hannu na ɗaya aljihu ɗaya kawai sai nake ji kiyar.
Muna jin ka.
Na san za ku yi mamaki yadda na tara ku da yamman nan. To abin da ya sa na tara ku shine sanin kanku ne kun san sarkin bori a wannan karkara namu. Duk wani matsaloli da ya dame mu ko na rashin lafiya ko wani matsala, sarkin bori shine wanda yake yaye mana. Ku kun sani.
Haka ne.
To sarkin bori da kansa ya kira ni ya gaya mun cewa ina bakin da suka zo wannan karkara tamu. To ya gaya mun cewa wa'annan baki ba alheri ba ne a wannan gari namu. Saboda haka mu sa ido sosai akan wa'annan mutane da suka zo. Idan kuma ba haka ba, to wa'annan mutane za su iya zamowa annoba a wannan gari namu.
Ba shakka.
Shi yasa na ce to ya kamata ku ne wakilan wannan ƙauyuka. Lunguna sako-sako da yake cikin wannan gari ku ne wakilansa.
Haka ne.
Saboda haka na kira ku na gaya muku kowa ya je ya samu mutanensa, ya sanar da shi abin da ake ciki. Duk wanda zai kwanta ya bacci, ya bacci da ido ɗaya. Ɗaya yana bacci, ɗaya yana ganin gari. Ƙyaras kuka ji daga wajen wannan baki, ku zo ku sanar da mu.
Ai tun da sarkin bori ya faɗa maka haka, to mu kuma ya dace mu yi hoɓɓasa kan mu sake annoba ta addabe mu a yankin nan namu. Da haka dole mu iya ƙoƙari mu ga cewa mun kauda wannan abu tunda ya faɗa, ya kamata mu cika wannan magana nashi don mu samu zaman lafiya a yankin nan namu.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
A gaskiya ne, wannan ai gaskiya ne.
A wannan yayi wannan ba damuwan Allah da za mu iya ƙoƙari.
Haka ne.
Wannan haka yake.
Matsala ai.
Haka ne. Mamadu.
Jaɓi.
Mamadu. Wato kana nufin kashe shi sarkin bori ya gaya maka cewa mu kula da su kenan sosai.
Kwarai da gaske.
Ba komai. Da mu iya bakin ƙoƙari. Da mu ga mun sa ido sosai.
Ai ba ƙaramin amfani take a jiki wannan, gaya miki.
Da gaske?
Ƙwarai ma kuwa.
Yanzu kai ma kana cin wannan ganye?
A muna ci, mu dole ne ma yasa muke ci saboda mun san amfanin ta.
Kai kai. Ku ne aka turo ku garin nan don ku dinga koyar mana da Yahudanci ko? Wai ku kun zo ba da magani. To na rantse da Allah na baka zuwa wani lokaci ku tattara ku bar garin nan ba. In ba haka ba, wallahi sai mun zama ajalin ku. To idan ba Yahudanci ba, me ya haɗa kama da ita? Matarka ce? To na gaya ma ku tattara naku naku ku bar garin nan.
Wallahi not hakulma.
Su yana su waye?
A garin nan suke.
Mu ci gaba da aikin mu.
Don Allah ka yi haƙuri da abin da suka maka.
Kar ki damu. Ai ba san amfani ba, ba san amfani na ba ne. Da su san amfani na da kansu za su neme ni.
Alhaji, mun samu sakamakon gwada ka da aka yi. Mun samu kana ɗauke da cutar malaria, wato ƙwayar zazzaɓin cizon sauro.
Ƙwayar zazzaɓin cizon sauro a jikina? Kenan sauro ya cije ni. Amma din sha mamaki idan har sauro zai same ni. Saboda gidana akwai AC, mota akwai AC, ofis akwai AC. Sa'annan wundunan gidajena da wundunan ɗakuna na duk akwai net. Amma ban san ya aka yi sauro ya shiga har ya cije ni ba.
To ai ba mamaki Alhaji, ba mamaki ka yi tafiya wani gari wanda ka je ka sauka a wani masauki da sauro zai iya cizon ka ya sa maka wannan ƙwayar cutar. Shi yasa nake so in za a yi tafiya a ɗauki guzurin gidan sauron nan a tafi da shi, saboda baka san irin masaukin da zaka sauka ba. In ka kwana a ciki zai iya kare ka daga kamuwa da wannan cutar zazzaɓin cizon sauro ɗin.
Zan iya yarda da magananka don na yi tafiya kwanan nan kuma masaukin da nake babu wannan tanadin.
Magani ACT domin yana ɗaya daga cikin maganin da aka yarda da shi don warkar da kai daga zazzaɓin cizon sauro.
Yaya zancen mutumin naka ne?
Oh, Salmanu, ai sun tafi na huta aiki, har yanzu ba su dawo ba, kuma ban san me ya tsare su.
Mamadu.
Har yanzu Bintu bata fito ba fa.
Eh, mu ƙara haƙuri. Ƙara haƙuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ta fito.
A'a. Mamadu? Jaɓi ku ne haka?
Bintu.
Bintu?
To sannunku da zuwa.
Ina wuni Bintu?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Yaya su gwaggo?
Lafiyan su ƙalau.
Na dalla. A woɗi.
Ashe kina gari?
Wallahi ina gari.
A woɗi. A woɗi.
A da dai ka mata bayani.
A Mamadu kuma kana nan kuma?
To.
Kana nan Mamadu?
Bintu?
Na'am.
A na san za ki yi mamakin ganinmu yanda muka zo wajenki. Kuma na tabbatar kin san tsakaninmu da Mahmud. Allah ya ji kansa da rahama.
Amina, amina.
Mahmud kafin ya rasu muna tare da shi, kuma abin da ya yi Mahmud shi ya yi ni, shi ya yi Jabbi. To shi ne muka ga a wannan karkara tamu, tun da Allah ya sa Mahmud baya raye, sai muka ga ya kamata mu zo mu sanar miki cewa Jabbi yana so ya maye gurbin Mahmud. Eh. To ai ka to wallahi shine muka ce bari mu zo mu sanar da ke. Eh.
Kai. Dama abin da ya kawo ku kenan.
Abin da ya kawo mu, na san daci farin cikin jin wannan magana.
Sosai ma kuwa, Mamadu.
Yanzu ni na yi kama da wacce za ku ce kuna so? Sai an jima.
Bintu, ba wani bayani kuma sai tafiya.
Bintu.
Eh, lalle. Ka duba fa.
Mamadu, kana taka she kawai. Bintu har ta kai matsayin da za mu zo mu she muna yi ta she ba ta yi.
Shi na gani ai.
Ni da na je Iko, na je Lagos, na je Ibadan, na ga mata, na ga ja, na ga baka, na ga koriya, ta zo ta gada mini haka.
To, ka gani. Ba raiwar haka fa kana Iko. Jabbi, ka kwantar da hankalinka. A'a, ka kwantar da hankalinka. Ka kwantar da hankalinka. Ka rabu da ita ta je. Ba damuwa.
Yaron nan, sanda na gaya masa, na ja kunnensa kada yi tafiyan nan, sanda yi tafiyan nan.
To Alhaji, da kake ta maganan ka yaron nan kada yi tafiyan nan, kada yi tafiyan nan, Alhaji, yaron nan ina ya je ne?
Ya tafi na huta.
Na huta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsaya, tsaya. Ba wani maganan inna lillahi cikin wannan lamari. Ke kika daure masa gindi yayi tafiyan nan. In baki daure masa gindi ba yadda zai yi in yi magana shi ma ya ce zai tafi.
Alhaji, ban san ma da wannan maganan ba, Alhaji, ban ma san da wannan maganan ba gaba ɗayan tamani, ban san da wannan maganan ba, Alhaji. Amma abin da za a yi, Alhaji, mu masa addu'an Allah ya kai shi lafiya shine kawai.
To wallahi duk abin da ya je ya kwaso ya kawo gidan nan a kanku zai kare.
Kanmu kuma, Alhaji? Alhaji, ba za kamar fatan alkhairi ba, kamar fatan ubangijin Allah ya kai shi lafiya. Amma ka ce in ya kwaso kanmu, Alhaji? A'a Alhaji, bai kamata ka faɗi haka ba gaskiya. In kai haka kuwa ba kai adalci ba, tunda ka kai mahaifinsa ne. Yanda ka riga da kamar baki, in ka ɓata rai fa gaskiya zai haɗu da ɓacin rai a inda ya je shi. Ubangijin Allah ya kai shi lafiya kawai, mu kuma a nan mu ta masa fatan alkhairi.
Lafiyar ba mutum yake nema wa kansa ba?
Haka ne.
To, ai gashi nan ya nuna kansa. Ki duk ke ki daura masa gindi. Yawwa.
Na huta dai. To, Allah ya mana mai kyau.
Na gaya maka, lemon tsami kawai zaka sha.
Gaskiya. Kuma ka rage shan ruwan sanyi.
Eh, idan ka sha lemon tsami kawai zaka ji normal. So da shi ma yana da acid ai da yake zai digest duk wani abu wanda yake wanda zai iya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum Sannun ku da zuwa.
Wa alaikum assalam.
Sannun ku.
Yawwa. Sannun ku.
Sannun ku. Ya yau na ga ma'aikatan naku ba kowa?
Muna hutawa ne a yau. Ba kya gama hira muke yi?
Wannan ƙawata ce daga birni.
To.
Sunanta Bintu.
A ikon Allah, Malama Bintu, sannu da zuwa.
Ita ma aikin kunnen take yi, shine na ce to bari na kawo ta wajen ku.
Da kyau. Wannan gaskiya ne. Wani fanni kika karanta?
Ni ma jami'ar kiwon lafiya ce.
Da kyau. A bismillah, zauna zauna.
Kai, ina jin kana son ka ɗebo ruwan zafi wanda zai dafa ka, kuma kana son ka kunna wuta da ba za ka iya kashewa ba a ƙauyen nan. Kana ji na? Na ce kana ji na? Duba, ka duba iya ƙauyen nan, ka duba iya dajin da yake nan. To, ƙwaron kwatsa in kai wasa sai na makurciyin da ka gagara sanin hanyar da za ka fita. Kai ta yawo a daji. Kana ji na? Kana ji na? Ke kuma ka ganta munafuka. Ke ce ma har ke? To kai, na dai gaya ma, ka ce ni na gaya ma. Ka ce ni na gaya ma, ni sarkin bori ni na gaya ma. Banza.
Me faru ne?
Gaskiya tarihin garin nan mai girma ne. Ni dai tun da na tashi na yi wayo. Idan an samu rashin lafiya, in wannan bashi da lafiya, wancan bashi da lafiya, ban taɓa ganin an ɗauke shi an kai shi asibiti an mishi magani ba. Su kowane irin cuta iska ne, kowane irin ciwo iska ne. To sai na fahimci jahilci ne yake damun su. To dan ba su yi karatu ba ma, ballan su san meye duniya take ciki.
Amma na yi mamaki yadda ki kina cikin garin nan, amma har kika fita kika je kika yi ilimi, ilimin ma kuma na kimiyya, na kiwon lafiya. To ya aka yi haka?
Gaskiya ne, ni wallahi tun ina yar karama haka Allah ya yi ni ina da wani ra'ayi. Ra'ayin kuma ba na wani abu ba ne sai na son karatu. Kafin na tafi makaranta birni, na fuskanci matsala. Daga baya kuma komai ya daidaita, na tafi makaranta. Daman ni burina in je birni ne karatu domin na dawo gida in taimaki al'ummata. To alhamdulillah, burina ya cika.
Gaskiya ne, wannan ya yi kyau. Mu je.
Barka da zuwa. Sarki sarki.
Ina gaji.
Sarki sarki.
Barka da zuwa.
Ai na kawo maka wani albishir ne.
Haka ko?
Kwarai da gaske. Ina wa'annan yaran nan da suka zo? Yan samari daga birni? Masu ba da magani? Ai in takaita maka labari. Wani yaron garin nan ya mutu a hannunsu garin ba da magani.
Ya mutu.
Ya mutu.
To kaji ba. Ba a nan ya kamata mu yi maganan nan ba. Zo mu je.
Allah sarki.
Wato abu ne wanda yake za mu iya yayatawa ga jama'an gari cewa zuwan waɗannan 'yan Yahudu da Nasara annoba ne gari mu.
To, ai ba su ma fara ganin komai ba.
Gashi nan ya fara.
Kuma aka bar su sai sun ƙara garin nan tab.
Shakka babu.
O sarki, o sarki.
To ƴan uwana mata, abin da ya sa na tara ku a wannan gari namu, ina so in tabbatar muku da cewa cutar da take damun mu ba wata cuta ba ce illa ta zazzaɓin cizon sauro. Matsalar da take damun mu ba wai matsala ce ta aljanu, iskokai ko bori ba. Yana da kyau mu dinga tsaftace muhallinmu. Idan muka yi shara, mu tabbatar mun kwashe an je an zubar. Idan ciyawa ta fito, ya kamata a dinga nomewa, saboda shi ma mafakan sauro ne. Idan mun zubar da ruwan nan, mu dinga kifa bokitanmu. Randar ruwan sha, ku tabbatar da kuna rufewa. Ruwa ko da ɓawon gyaɗa ne, sauro zai iya yin ƙwai a ciki. Yaranmu ƙanana, idan zazzaɓi ya kama su cikin dare, sai a samu ruwan sanyi da tsumma ko tawul, a tsoma, a cire, a matse, a dinga sa musu a jiki. Bayan kun gama wannan, sai ku nemo paracetamol ku ba su su sha. Idan sun sha, idan Allah ya tashe ku lafiya, sai a ɗauke su a kai su asibiti domin an jami'an lafiya su duba su. Ina fatan dai kun fahimci abin da nake faɗa. Mata masu ciki, ku tabbatar kuna zuwa awo, domin awon nan shi ma yana taimakawa wajen inganta lafiyar ita mai cikin tare da ɗan da yake cikinta. Ina fatan dai za ku dinga ƙoƙarin hanzartawa zuwa duba likita.
Ni abin da yake faruwa a garin nan fa na lura fa abin fa ba kyau. Mutuwa ta zama ruwan dare, yau ka ji an mutu a can, gobe ka ji an mutu a can, wannan fa abin dubawa ne.
Kuma kaga da abin kaman wasa, abin fa yana so ya zama annoba.
Ya zama ruwan dare.
Kuma me ya maganan wasa a ciki? Yanzu fi sabilillahi tunda muka yi shuka kwanan mu nawa rabuwar mu da ruwa.
To kaga wannan ma abin dubawa ne.
Ka gani?
Albihirinku.
Goro.
Da ban yi niyyar sa muku baki ba. Duk waɗannan matsalolin da kuke tantaunawa a kansu ne dama sarkin bori boka ya gaya mu.
Ya gaya maka?
Za su wakana.
Kuma shi ne baka faɗa ba saboda Allah.
Ai ba shiru ake ba.
Kai magana a ce ka fiye surutu.
Ai za ka taimaka mana.
Yanzu mace mace nawa aka yi, Ibro?
To bari in gaya muku wannan. Ina wayannan Yahudawan da suka shigo nan? Tsiya ce.
Masu ikirarin
Tun da suka shigo kun ga alheri a garin nan?
Babu.
Ai haka ne dama, wani za ka ga in kai aure, wani auren in kai ka rinka ci gaba ke.
Eh, kware kware.
Wani auren kuma in kai ka rinka baya kenan.
Eh, zahiri.
To haka baki ma in kai bako ka rinka ganin alheri. In kai wani bakon kuma ka rinka ganin tsiya kenan.
Tabbas.
To wa'annan tsiya ce.
Haka.
Kuma idan ma ba a yi hankali ba.
Eh.
Idan ba a yi hankali ba, ba mu yi wa kan hatara ba. To nan gaba ma saura kiris baƙaƙin aljanu su kewaye garin nan. To kaga nan ma tsiya ta daɗa afkuwa.
Inna lillahi.
Aljanun da suke taimaka mana su Mala Alhaji, su Yar Maryo, su Umaru, su gasu nan, su ba kuwa duk sun janye, sun daina taimaka mana.
Muna cikin masifa.
Wannan lamari jama'a da me ya kama? Ga abin da bawan Allah ne ya zo ya faɗa. Ya ce baƙaƙen aljanuwa za su bayyana.
Ai abin da ya kamata kawai.
idan muka yi wasa.
Ai abin da ya kamata kawai a je a samu shi harɗo a mishi bayani.
Fakat shikenan.
Mu gaya masa halin da ake ciki kuma mu nemi mafita.
Je
Tunda shine shugaba.
Eh to, amma idan za mu je sai a tattaru dukan mu je mu same shi a shawarta a samu maslaha akan wannan al'amari.
Wannan Wannan hakan za a yi.
Hakan shi.
Wa a haka suke ikirarin su masu magani ne?
A
To kuma ba kowa da na sai sani ba.
Ko dai Allah ya yi mana.
Amin, mu same shi kawai yadda za a yi kenan.
Amin.
Yadda za a yi Yanzu kai mun gode maka tunda ka zo ka gaya mana gaskiyan yadda al'amurori suke.
same shi magana ƙari.
Mu kuma dabara ya rage namu.
Mu dai a ci gaba da taimaka mana da Allah.
Ka taimaka mana tunda kana kusa da shi sarkin bori.
A ci gaba da taimaka
Yawwa.
Ni dai ga magana nan dai na riga na faɗa.
A'a, kai kam.
To dabara kuma ta rage ga mai shiga rijiya.
Mun gode maka. Mun gode maka.
Amma dai ta Allah kiwo.
Ya fi Allah na nan. Mun gode.
To mun gode.
Allah taimake mu gaba ɗaya.
Amma za mu tafi tare da kai ko?
A'a. Ni na riga na gaya muku da.
Ka kamo raken nan kai.
To ka gani ba? Sai ka zuba. Ya ka bar wannan. Ka ga kwashe. Ka ga na ce ma. Kai haka. Kai haka. Duba. Kuma sake. Ya. Kaga wannan fama da fari da ake abu ne wadda Allah ya kawo shi ba yadda aka iya. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, mutane ka ana cikin damuwa.
Yawwa, haka ne, sai dai mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙin wannan abu.
Shikenan. Shine mai maganin komai.
Amin wa alaikum salam. Ka ta fare.
Ranka daɗe.
Yawwa, ka ta fare.
Na'am, ranka daɗe.
Sannu ka ta fare.
Yawwa. Akwai matsala.
To.
Akwai matsala ranka daɗe.
A wannan gari namu?
Eh. Kaga mutane suna ƙorafi a cikin gari.
Eh.
Kuma in na ji magana ni kan ba zan yi shiru ba. Dole in zo in gaya maka.
A sosai wannan.
To Kaga wannan mace-mace da ake yi da rashin ruwa na fari da sauransu.
sosai. Eh.
To mutane suna korafin cewa fa yaran da ka ajiye a gidanka bakin nan su suka kawo mana wannan matsala, su suka kawo mana wannan damuwa.
Eh.
Don haka ka sallame su su bar mana gari.
Haka ne. To yanzu tunda har jama'a suke faɗan maganan nan, ai abun da jama'a suke so mu shine namu. Ko ba haka ba? Tunda jama'a suke ƙorafi a gefe magana har ya zo shikin nan, abun da za mu yi yanzu za a sallame su su tafi.
To amma wallahi tallahi shigowar ka ta fare gunna.
Haka ne.
Wallahi na zaci gobara zai ce an yi a garin nan.
Ƙwarai ya shigo a fujajen, haka ne wannan.
Saboda haka ni waɗannan yaran a shawarce ka san dai ba taɓa maka musu ba.
Zahiri haka Haka ne wannan.
Ba na jayayya da kai. To akan wannan ba abin da zan ce sai dai a yi nazari. A yi tunani domin ni a gani na to akwai alheri a cikin zuwan waɗannan yaran garin nan wallahi.
Zahiri.
Ka duba yaron ka fa bai da lafiya yaron nan hajaran majaran aka ɗauke shi a kai wa sarkin borin nan.
Haka yake.
Ya koro yaron nan yake ganin sa.
Haka ne.
Sannan shi wannan yaron Salmanu shi ne ya zo ya kula da yaron nan ya ba shi magani, yaron nan ya samu lafiya.
Haka ne.
Babu inda baya kewayawa yanzu aka.
Idan kai ko ke ma'abocin ko ma'abociyar kallon mazga, sambada, suburbuɗa, caskale, cakwakiya da zakakurancin hamagawa ne, kuma sai aka kafta da shi a garin Bauchi ake, to a yi maza a feci a an ta yayi zuwa shagon Maliya Films Production, domin a nan ne za a sanka muka sakasai sinki sinki domin more nishaɗi da iyalai, abokai da kuma 'yan uwa.
A shagon Maliya Films Production akwai kasa-kasan India, America, China har ma da cartoon daga harshen Hausa.
Sannan akwai waɗanda ke da harshen Turanci ko Indiyanci ga masu sha'awa. A wannan shago akwai kasa-kasan fina-finan Hausa daban-daban, har da na waƙoƙi ma domin cancarewa. Haka zalika kamar yadda akan ce taɓa kiɗi taɓa karatu, to akwai kasa-kasan wa'azuzzuka da karatun Alƙur'ani mai girma domin samun wato ainihin kyakkyawar fahimtar yadda za a gyara tsakani da mai duka.
Saboda haka jama'a kowa da kowa ya yi maza ya antaya zuwa takwalkwalin Maliya Film Production da ke shago mai lamba A1296 Ƙofar Wunti, Bauchi.
Za a iya kira lambobin waya kamar haka: 080.
358 32127 ko kuma 08026000666 ko kuma 08084757914. Ga 'yan sari kuma kada a barku a baya wajen antayawa zuwa shagon Maliya Films Production domin sankaman kasa-kasai daban-daban. Sai kun zo. To ai kenan. Citti!
Me yasa ba za ku yi min uzuri ba? Me yasa ba za ku fuskanci ƙiyayyata da maza ba? Me yasa ba za ku fahimci ƙiyayyata ga aure ba?
Me yasa kuke so ku nuna min cewa mata ba su da alƙawari? Me yasa kuke so ku nuna min cewa mata yadda kasan baƙin kunama haka suke? Me yasa kuke so ku samu shakku da kuma tsoron yin aure a cikin raina?
Kawai wallahi kawai ka sake ni yau.
Ki je na sake ki sake kuwa.
Alhamdulillah.
It's easier to forgive and forget atrocities of an enemy than to forgive and forget the atrocities of a friend, husband, or wife. Amana Movies Nigeria Limited presents Bani Ba Aure.
Dama baka sanar da ita tana da ƙawaye mata ba? Ai bai kamata a ce mata ne ƙawayenka ba.
Tun yana ɗan ƙarami, ni ba ni da wasu kawai in ba mata ba. Kin gani?
Holy matrimony should be practiced, but they detest it for their selfish reasons. Find out the reasons in this highly conflicting drama. Bani Ba Aure.
Yadda auren nan yake da daraja da ni'imarsa.
Ni'ima umma, har da ni'ima, in dai haka ni'ima take, ba na buƙatar irin wannan ni'imar ko kaɗan.
Bani Ba Aure.
To asirin ki ya tono, alƙadarin ki ya kare daga yau. Na sauka miki na sake ki saki uku.
Ba na so sake jin kalmar sakin na a bakinka.
Ashe kin munafuka ce.
Duk macen da ta mai da namiji uba, to tabbas za ta mutu mareniya.
Tun manta taimakon ki ne? Tun manta yawan fitsari ke yi, aka makala min ke, na taimaka miki na aure ki.
Bani Ba Aure, a Yusuf Suleiman movie from the Kannywood small but mighty producer Abdul Aziz Dan Small and directed by Ali Gumzak. Bani Ba Aure.
Ina son kai ƙara kotu. Alƙali ya biya mun haƙƙi.
Yanzu iyayen naka zaka kai ƙara?
Eh mana. Saboda tauye min haƙƙi da aka yi aka hana ni raba wannan auren.
Idan har baka kai ni ƙara ba, ni da kaina zan kai ka ƙara. Domin a raba ni da kai.
Watch out as it unfolds.
Haka ne, yaro kan ya miƙe, amma mu ai shawaran jama'a ko shawarin jama'a shine namu. Tun da aka ce su ne ai faɗa ake yi a gari duk ya kawo zancen nan. Ko ba haka ba ne? Tun da ya kawo magana ai abin da jama'a ba sa so ne, mu ko abin da jama'a suke so shine namu.
Eh to haka ne. To ai shugabanci fa wani abu ne. Gaba ɗaya kuma haƙoƙinmu gaba ɗaya na garin nan akan kafa yake.
To
Kuma yawan Allah ya baka mulki fa abun fa da ka gano mu ɗin nan fa da wuya mu gano fa Allah ne fa yake ba mai mulki fa hikima.
wannan maganar naka haka yi.
Yawwa, saboda haka ni shawara ta kenan.
To yanzu abin da zan yi ka ta fare, zan yi tunani, zan yi shawara a kai.
Yawwa. Yawwa.
Yawwa. In na shawara sannan sai in gaya muku ga shawaran da na yi.
Yawwa. Eh. Shikenan. Shikenan.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Wannan shine zance.
Ka gani?
Magana kenan ma ya zanna haka.
Yawwa, yawwa. To Allah to ya nuna haka.
Yawwa to.
Kai da goma balle wannan sarkin bori ba shi magani ya warke. Dan na ya da kai sarkin bori, ka ba shi magani ya warke. An ci dubu sai ceto sarkin bori, warkar da shi sarkin bori. Wadan yi rigwanye shekara nuna amsa gayya, kura dubu da ke so, ba ta so ne farin wata ba. Hada kara zana kai ka ja da baya sarkin bori, warkar da shi kai dubu za ci dubu sai ceto.
Kai, da dakata, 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 dakata. Sarkin bori, sarkin bori, boka, boka, sarkin bori.
Ku kama shi.
Don girman Allah na san ka, ka san ni, san ni.
Magagin ciwo ne. Ku kama shi.
Ka bar ni a kai ni inda zan samu lafiya in rayu.
Dan ba za ka min shirman banza ba, dan gausin, dan gatin, dan kudura da kidada, dan ilimin, dan hayatin, dan uwarka, dan ubanka, ka bari ka zo kaina ka bani kawai akai ni inda zan samu Min shirman banza, shirman wofi.
Wannan magagin ciwo ne. Ku kama shi, na ce ku kama shi. Ku kama mun shi.
Ba sauƙi zan samu ba mutu. Da Allah ka bari akan da Allah akan inda zan samu.
Kai, ku danne shi. Ku danne shi. Zafin ciwo ne. Ku danne shi. Wannan zafin ciwo ne. Ba kwa jin shi. Kai, ku danne shi da kyau.
Kai, za su gaya ni Allah na kai ka kifa banza, ka kifa banza, kifa kai na ubanka za ka ci. Kai kake, kai ya kake, ku kai na asibiti.
A inda ke ruwa, hadari yake bugawa bai ya rubu ne yar buna. Ni ko na ga kaddara, ta koya yana zawar kura.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi
Sallallahu alaihi wasallama. Ai tun jiya na samu labari kana nema na.
Kai.
Na ce to.
Wallahi daga tawai na kasan iska ce ta kububuwa ce ta tawo haka na ji wani shu. Wallahi.
Ai tun da aka ce kana nema na, nace na san ku ai in dai aka ji kuna neman mutum to alheri.
A dama riƙe min wannan.
Eh. To.
Wato wayannan anname ma bakin nan.
Eh.
In ba ubansu muka ci muka fito musu da wani sabon salo ba, to dakushe a zami.
Ai idan kana kiran su baki ma kana ƙara musu daraja. Ka ce wa'annan tsinannun mutanen.
Wannan boka ne.
To.
Sarkin bori.
To.
Ya ce in kama in gwari dafe wannan tukuna.
Har da wahala ga.
Ayo ko. Ai kafi wannan ai shine mai ƙarfafa gwiwa a yi abin da za a yi.
Nake.
Ina ruwan da shanu suke sha?
Babban tafkin nan kenan.
To ka je ka barbada ya bayyana a ruwan sosai yanda in shanu sun sha su mutu.
An gama.
Eh.
Ai ni duk hanyar da za a yi in dai wa'annan tsinannun mutanen da su yi yanda za su yi su bar ƙauyen nan. To ni ina bayan sa 100%.
Da ni tsinanne na wani mai wani buzuzun kai.
Kuma yanzu haka kafin rana ya faɗi zan je in zuba.
Yawa.
Zan je in zuba. Kamar yadda kace.
Gari ina wayewa. Yawa.
Ya shi kenan.
Kaga sai mu
To an gama. Na gode. To ni zan shiga ta nan dan koma.
To.
Eh.
Kai. Subhanallah. Kai. Wallahi na kasan sufana ce ta riƙe mu hannu. Haba, ba Allah ka da kuma ne kuma kaman ka da kuma. Ha? Kai. Sai fa an ja mu hannun nan.
Mai gida, taɓa jikin matin nan ka ji kaman wuta. Ka taɓa ka ji mai gida.
Ni na san jikin mati ya zafi. Haba. Yau shekara nawa? Shekara nawa muke neman ɗa? Eh? Shekara nawa ni kaina nake neman ɗa? Eh? Amma na samu mati. A ce kuma mati. In rasa mati. A'a.
Yanzu mai gida menene abin yi? Menene abin yi mai gida?
Na matsayina na sarkin bori, ki tambaye ni menene abin yi. Da komun gurin nan.
Mai gida ba na wuri ba ne yau. Mai gida ka san tsakanina da kai mu koma kan hanyar gaskiya mai gida.
To menene gaskiya? Menene gaskiya?
Mai gida mutanen nan da suka zo muka yi mati.
Ma kuwa ina jin watakila kwanyanki ya ɗan buga. Gaskiya, ki ce in ɗauki mati ɗana ɗan sarkin bori in kai shi ga Yahudu.
Mai Gida shekara nawa muna nema mai gida, shekara nawa muna neman da.
To ke in ɗauki Mati in kai ga wayannan Yahudu, da wani fuska kike so in kalli jama'an gari? Da wani fuska kike so in kalli wanda suke zuwa neman magani a gona? Ina jin zancen banza da can wofi.
Sannu Mati.
Na ce ki mun shiru ko?
Sannu Mati.
To ma idan ma za mu je a kai Mati ne, a'a, ba za a kai Mati ba gaskiya, sai dai mu yi tunanin wani abu. Amma tsaya, in shiru, na san abin yi.
Da kura in sun haɗe ba hanya guda, Waka kauce wa guda, kura ta kauce
Sannu Mati. Sannu Mati.
Kalan hayin da ke ruwa a nan hadari yake bugawa bai ya rugu da abun da za ka samu, da abun da za ya same ka tunar gini da gani alƙawarin Ubangiji. Madakuncin Allah, ni ma ba son kiɗan nake ba mai koya nisa.
Gafara dai.
Dan ba ni kaɗai nake ba da mala'iku.
Gani, ba wani abu ba ne, ba komai.
Lafiya irin daka da mashi tanka da kofi na waila.
Ba wani abu ba ne.
Zama baya ki gudu saka gudu sa mai kin gudu ya gudu tambarin maki gudu ba kai.
Lafiya?
Yaro na ne ba shi da lafiya, kuma na ga ba wanda zai taimake ni sai ku.
Ina yaron ke?
Yana gida.
Da komin kayan gwajin nan.
Ok.
Zo mu da shi, mu je. Mu je mu ga yaron.
Ba za ka karɓa kayan?
Zai zo da shi. Bari mu je mu, bari mu je mu gani.
To shikenan. A da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya kiyaye ni. Bari mu koma ciki.
Gashi. Gashi. Mati?
Samo mana ruwa, ruwan sanyi haka. A ci gaba da daddanna masa wannan kafin. So kaga yanzu sakamakon gwajin da nai, abin da yake damunsa zazzaɓin cizon sauro ne. Eh, that is malaria kenan. To yanzu kaga wannan. Za ka ba shi ɗaya da safe, ɗaya da yamma. Ɗaya da safe, ɗaya da yamma. Ɗaya da safe, ɗaya da yamma. So uku, that is kwana 3 kenan. Insha Allah zai samu sauƙi, kuma san samu sai a kai shi asibiti.
Shikenan.
Eh, kar ka damu.
Ke ngo wannan. Ngo wannan. Kina da ji ko? Kina da ji ko? Yawwa.
To ɗan da kaga wannan kuma gashi paracetamol ne amma na ruwa.
Eh.
Ko?
Eh.
Sai yanzu za ka ɗiba a cikin wannan.
Eh.
In ka buɗe wannan sai ka zuba.
Eh.
Yanzu za a fara bashi. Eh?
To za ka bashi sau uku a rana. Da safe ɗaya, da rana ɗaya, da daddare ɗaya. Eh?
Na gode.
Insha Allah ba matsala.
Mun gode.
Eh, kar ku damu.
Mun gode.
Zazzabi ne kawai na cizon sauro.
Ungo ungo wannan ma. Kina ji na dai? Kina jin shi ko? Kina ji ko? Yawwa.
So madalla, to ni zan koma.
Na gode.
Eh, sai da safe.
Na gode.
Ba damuwa.
Na gode. In kina ji dai ko? Kina ji?
Na ji mai.
Yawwa.
Wallahi sai a hankali. Ya muka ji hakurin dan gidan Mantau.
Shine Shine wallahi.
Baki Allah ya gafarta wa.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A ranka daɗe.
Lafiya haka na ganku ka ta fare?
Ba lafiya.
Ba lafiya.
Ba lafiya.
Me yake faruwa?
Kaga malam Himma nan wurin?
Eh.
Shanun su guda biyar. Gashi nan, tambaye shi ka ji.
Shanu na biyar ko yanka ba ba ba. Kuma wannan yin yana da alaka ne da annoban da ke faruwa a garin nan.
Ba su samu uwa ba.
Ga wani nan.
Ni ma shanu na uku.
To.
Duk ba su da rai.
To ranka daɗe, yaran nan dole dole ne a sallame su su bar garin nan.
Ya zama dole.
Dakata. Yanzu kan ai tura ta kai bongo. Tun da dai har haka yake faruwa, abun ya wuce mutane har dabbobi. Yanzu abun da zan gaya muku ka ta fare.
Ranka daɗe.
Hukuncin da zan yi shine idan Allah ya kai mu gobe kamar haka.
Eh.
Ko mai zuwa jeji ya dawo, mai zuwa shifali ya dawo, kowa yana gari.
Eh.
A zo a taru a tsakiyar gari a ƙofar gidan nan nawa.
To.
A zo a taru.
To ranka
Duk hukunci za a gama shi in Allah ya yarda.
To ranka daɗe.
Ko ba haka ba, Malam Buba?
To a tsakiyar garin za a tare kenan.
Eh, a nan za a taru, kowa da kowa, kowa ya zo.
To gaskiyar magana.
A gaya wa jama'a.
Gaskiyar magana ranka daɗe.
Eh.
Ni a zuwa wannan taron babu ni.
Ya?
Eh?
Gaskiya ba za ni ba.
A ranka daɗe.
Ai akwai dalili.
To.
Eh.
Gaskiyar magana. Ai wannan annoba ce idan ta taso kawai mu koma mu fara istighfari.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abin da ya tara mu a nan shine sakamakon abin da yake faruwa a wannan gari namu. Saboda mace-mace da ya same mu na manya da yara.
Kwarai kuwa.
Ya zamanto kuma mutuwa ta zo kan kowa.
Haka ne.
Sannan kuma ga fari. Mun yi shuka, ana tsammanin ruwa, aka samu rashin ruwa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Sakamakon haka ya kawo dabbobinmu ma yanzu mutuwa suke yi. To kuma duk an taru an yi ittifaƙin cewa wannan abin da ya same mu a wannan gari ya same mu ne sakamakon zuwan waɗannan Yahudawa.
Zahiri.
To amma tun da a gurin haɗa suke mai gari, bari mu ji abin da haɗan zai ce.
Haka ne. To jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan maganganu da ake yin su a gefe a gefe, gashi har ya zo ya bayyana gaba ɗayansa. Wannan baƙi dai da ake maganan su a ƙarƙashi na suke. Tunda a ƙasa ta suke, a gari na suke.
Zahiri.
To ni ba ni da hukunci sai abun da kuka ce. Tunda har aka taru aka yi magana akan waɗannan baƙi, saboda haka wannan baƙi za su tattara kayansu yanzu yanzu su bar garin nan. Ina Salmanu? Salmanu, za ku tattara kayanku yanzu yanzu za ku bar garin nan. Kun ji abin da na ce? Wannan shine iya magana, domin abin da jama'a suka ce shine abin da za mu yi, ko ba haka ba ne jama'a? Tun da haka kuke so a yi haka, shi ya zauna.
Ya zauna.
Shikenan, alhamdulillah.
Amma kuma a ai ba ma su kadai za su bar gari ba.
To.
Har da Binta yar gidan Ori, ai ita ma ta dawo ba Yahudiyar.
Haka.
Kuma dole ta bi su kawai su tafi gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Ina ita Bintan take?
Yawwa.
Binta. Zo ki bi su ba Yahudiya. Kun ta mana annoba.
Yar gari ce fa.
Kai.
To ta zama ta rikide.
Ta rikide. Ta rikide. Ta dawo Yahudiya ai.
Ta zama abin da suka jama'a suka ce ai shi za a yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ashe ku tsiya ne. Annabi
A ba kuka ba ke ba.
Ana ta mutuwa.
Tunda Allah ya sa an gane bakin zai, alhamdulillah.
Aiki ya zo muku, ku ta zaza a gaba, ku ta ci ku basa har ko sai ku kai su kan iyaka.
Amma ina da magana. Yanzu wa'annan mutane, irin tarin jama'an da suka kashe a garin nan, mata da maza, shikenan haka da a bar su sun ci banza, sun kashe banza a garin nan.
Allah ya ji kan baffa.
To wallahi Arabi, idan kowa ya yafe, ni ba zan yafe ba.
kan baffa.
Dakata tukuna yaro.
Allah.
Baba, da gaske ne an kori mutanen da suka mun jinya?
Eh, da gaske ne. Za a kore su. Wa'annan ‘yan Yahudu da Nasara da za suka zo za su ɓata mana al'adunmu. Ai yanzu ba su da amfani. Ya kamata ne a kore su, a fammana da su daga garin nan.
Baba, yanzu sun tafi, wa dai mun jinya in na kamu da rashin lafiya?
Me?
Dakata, dakata.
Me?
Dakata.
Da matsala.
Ji mana.
Eh?
Menene?
Shi Salmanu ina ba da wani abu inda je gurin sa ya ɓaro shi. Sunansa vitamin C.
Mene?
Vitamin C. Zaka ji cikin ka babu komai kuma ka ci abinci. Kayan maye ne.
Dube ni nan.
Kayan maye ne.
Ƙara masa. Annoba sun tafi kana cewa su dawo wani vitamin C, vitamin C.
An cuce mu, an cuce mu.
Kai.
Jama'a, dan Allah a saurare ni. A saurare ni da kunnen basira. A ƙauyen nan da muke ba wani abin alhairi da ya taɓa shigowa garin nan kamar wayannan samari da suka shigo garin nan da jami'an masu feshin maganin guda nake da shi, gashi Ibro, eh.
Allah ya yafe mana. Na daɗe da gane ka, kai azzalimi ne, mucuci ne, mutsiyaci ne kai, na daɗe da gane ka. A jama'a ka kumanta. Kun san lokacin da ban ni da lafiya na tubure na dagiziye na ce a kai ni asibiti kai ya taɓa ni.
Ai mun muka kai.
Kai na gane amma azzalimi ne kai.
Za ka ci abu nan ni na gane ko da ka ce ka gane da ka warke ba kai ka zo ka ce min mu dakatar da yaran nan ba.
Ai saboda neman abinci ne.
Ashe gane yanzu kam.
ku ne
To amma
ai ba annoban da ta wuce ku.
Amma kuma ranka da duk mutumin da ya nemi a ga yafe masa sai a yafe masa din. Yawwa.
A yafe masa.
Allah duk macuta ne da za ku cuce mu.
Haka ne.
Ku kai mana mutane ana ba mu vitamin C mu je mu tubira.
To ka gani kenan na ce ni ka na tuba ga Allah.
Ai Allah ba daga nan ba. Subhanallah. Me muka yi ma?
Da ina cewa ƴancan mutanen su suka kashe mun mahaifina. Amma yanzu na fahimta ku ne. Saboda haka waye a cikin ku ya kashe mun mahaifina? Kai ne ko
Gashi shi ne.
Ba ni ba.
Shi ne.
Zazzabin cizon sauro ne.
Dama nono na kawo maka.
Godiya mai yawa. Zan iya sha?
A'a, kafin ka sha na manta ban maka wani albishir.
Albishir ɗin ne?
Na maka mata a garinmu.
Mata? Wace ce?
To dai, ka san ni 'yar ƙauyen nan ce. Shi isa na zaɓa maka wacce ta dace da kai.
Kamar wa kenan?
Za ka ganta. Bintu? Bintu?
A yanzu haka mutanen ƙauyen Nahuta sun gano cewa ciwon zazzaɓin cizon sauro ne yake addaban su, ba wai iska ko aljani ba.
Akwai wata annoba da ta addabe a wannan wuri. Wannan annoba kuwa ita ce zazzaɓin cizon sauro. To ita zazzaɓin cizon sauron nan tana kashe yara ƙanana da mata masu juna biyu. Baya ga wannan, hanyoyin da za a yi a kare haɗuwa da wannan sauron ma shi ake buƙatan kowa ya san wannan. Hanyoyin na da yawa wanda ba a buƙatan ka zo kusa da sauron ma, balle sauron kuma ya zo kusa da kai. Domin mu muke haddasa masauran ma ya zo kusa da mu har ya cije mu ya sa mana wannan ciwo. Hanyoyin da za ka kare kanka da wannan zazzaɓin cizon sauro suna da yawa. Kafin in gaya maka kariyan da za ka ɗauka akan wannan zazzaɓi na cizon sauro, akwai alamunsa da in an kamu da shi ake ji. Wannan alamu da ake ji, na farkon alamun zaka ji gaɓoɓinka duk sun mutu, zaka ji kuma jiri-jiri na damunka. Sannan na ƙarshe zaka ji harcenka, yawun bakinka, ɗanɗanonsa ya canja yana wani ɗaci. To da zaran ka ji haka, to alaman ka kamu da zazzaɓin cizon sauro kenan. Maza sai ka garzaya asibiti mafi kusa da kai.
Idan kai ko ke ma'abocin ko ma'abociyar kallon mazga, sambada, suburbuɗa, caskale, cakwakiya da zakakurancin hamagawa ne, kuma sai aka kafta da shi a garin Bauchi ake, to a yi maza a fece a an ta yayi zuwa shagon Maliya Films Production, domin a nan ne za a sanka muka sakasai sinki-sinki domin more nishaɗi da iyalai, abokai da kuma 'yan uwa. A shagon Maliya Films Production akwai kasakasan India, America, China har ma da cartoon daga harshen Hausa.
Sannan akwai waɗanda ke da harshen Turanci ko Indiyanci ga masu sha'awa. A wannan shago akwai kasa-kasan fina-finan Hausa daban-daban, har da na waƙoƙi ma domin cancarewa.
Haka zalika, kamar yadda akan ce taɓa kiɗi taɓa karatu, to akwai kasa-kasan wa'azuzzuka da karatun Alƙur'ani mai girma domin samun wato ainihin kyakkyawar fahimtar yadda za a gyara tsakani da mai duka.
Saboda haka jama'a, kowa da kowa ya yi maza ya antaya zuwa cakwalkwalin Maliya Film Production da ke shago mai lamba A1296, Ƙofar Wunti, Bauchi.
Za a iya kira lambobin waya kamar haka: 08035832127, ko kuma 08026000666, ko kuma 08084757914.
Ga 'yan sari kuma kada a barku.